Shi wannan sunan na Ya Razzaku, mutumin da yake da buƙatar ya samu kuɗi, to shi ma ana yin sa kuma a ƙaramin adadi ma, 308. 308 ake yin sa. Saboda haka za mu yi bayani, ana haɗa shi da kuma wannan azkar ɗin shi ma duk a lokaci ɗaya ake shi, kuma ƙafa 100 ake yin sa. Saboda haka za mu yi bayanin ranar da ake so a fara wannan aiki insha Allahu ta'ala. Masu buƙatar aiki mafi sauƙi, to ga aiki mafi sauƙi, amma fa sai an dage shi ma ɗin, saboda ana so ka mai da shi lazim ɗinka. Duk wata buƙata ta kuɗi wanda ta taso maka kai ko da bata taso maka ba, domin mutum yana tanazar kayan yaƙi ne kafin ranar da yaƙin zai zo masa. To kafin ranar buƙatan kuɗin ta zo maka ya kamata ka kama yin lazimin sai Allah ya baka kuɗin. Daga ranar buƙatan kuɗin ta zo, abin da za ka yi lokaci ɗaya sai ka yi ka buge shi malam, ba tare da tunani ko damuwar wani abu ya za ka samu hanyar da za ka samu kuɗin da za ka yi wannan buƙatan naka ba. Saboda haka a dage wannan aikin, a riƙe shi sosai, shi ma yana yi. A'udhu billahi samil alimi na shaitanir rajim. Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahabihi wa man wala wa ma tawfiqa illa billah. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka, wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa mabambanta. Cikin yardar Allah za mu yi bayani akan wannan sirri da samun kuɗi. Akwai masu tambayoyi da yawa ɓangaren maganin sihiri ko karya sihiri ko kuma shafar aljanu ko jinnul ashik da dai sauran matsaloli. To insha Allah ta'ala ku yi haƙuri, muna ganin comments ɗinku, in Allah ya yarda za mu kawo waɗannan sirrikan nan ba da daɗewa ba cikin yardar Allah. Saboda so muke yi mutane su kama waɗannan ayyukan a bil haƙƙi tukuna, sai mu kawo muku waɗancan ɗin. Allah ya so yarda a cikin satin da muke sare ma za mu kasu cikin yardar Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. 'Yan TikTok a taimaka a rinka sharing, 'yan YouTube a rinka sharing domin 'yan uwa su amfana. Ba mu kaɗai za mu samu amfani abun ba, mu rinka yi domin 'yan uwa su amfana. Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Yanda ake yin wannan ra'a, gobe Alhamis ƙarfe 3n dare ake so ka fara wannan aiki. Ƙarfe 3n dare ana yin sallah raka'a huɗu. Abin da ake karantawa Fatiha, Falak, Suratul Falak ƙafa bakwai, Fatiha, Suratul Nas ƙafa bakwai, Fatiha, Qul huwallahu ƙafa bakwai, Fatiha, inna ɗaya ƙafa bakwai, ina da na Kalkausar ƙafa bakwai. Kaga a raka'a huɗu, biyu an yi sallama, biyu an yi sallama, gashi nan biyu za a karanta Falaki da Nasi raka'a biyun farko kenan, sai a yi sallama. Bayan an karanta Falaki da Nasi bakwai bakwai, raka'a na uku da ta huɗu su kuma za a karanta a Suratul Ikhlas da Suratul Kausar, su ma kafa bakwai bakwai. Duk dai an san yadda ake nafila, raka'a biyu ne ake yin sallama. To sai ka karanta bayan ka yi Miftahul Amal, astaghfirullah alazim 100, la ilaha illallah 100, salatu annabi 100, sai ka karanta Ya Razzaku 308, Ya Razzaku, Ya Razzaku 308, sai ka karanta La ilaha illallahu malikul haqqul mubin, la ilaha illallahu malikul haqqul mubin, la ilaha illallahu malikul haqqul mubin, shi kuma 100 ake karantawa. Haka za ka yi wannan aikin, amma a daren ranar Alhamis da daddare ake fara, ma'ana daren Juma'a kenan. Saboda haka yan uwa a yi ƙoƙari a dage a jarraba, mata da maza. Insha Allahu ta'ala Allah zai yaye mana dukkanin damuwar mu, Allah zai tsare mu da musibar talauci. Allah tabaraka wa ta'ala ya biya mana bukatunmu, ya biya muku bukatunku baki ɗaya. Allah ya haɗa mu aladan dukkanin abin da zai ja mana da na sani a rayuwar mu na duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsare mu yin sa. Ina yi kowa da kowa fatan alkhairi, ina yi kowa da kowa fatan alkhairi. Haza wa salam.